Alaikum. Eh, bari zan kira ki.
Waya, a ina kika samu waya?
Zan kira ki. Oh, to.
Waye baki waya? A ina kika samu waya? Waye baki?
Wai dan Allah dan annabi baki da ikon ki ga abu a hannuna kin dinga yi min ƴan tambayoyi kenan.
Cewa ne waye baki waya ki gaya min. Oh, ba za ki faɗa ba? To shikenan zan kira mama. Ita ce ta tuhume ki tana da mutunci a irin ki ni ba ki gaya min ba. Waya. Bari zan kira ta. To zo ta tuhume ki ina kika samu waya kya gaya mata.
To sai me ki kirawo ta ɗin yin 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 za ta damu.
Me ya faru haka? Jiya na yi kiran ki da daddare. Kin ce mun tsaya za ki kira na. Shiru baki kira na ba. Yau da safe na yi kiran ki busy. Na ƙara kiran ki busy. Da wa kike waya?
Haba dan Allah, ka san ko meye nake yi ne ban ɗauki wayar ka ba?
To wai uzurin me za ki ke ta ƙoƙarin ki gaya min ne?
Ma ya kamata ka tsaya ka fahimce ni, ba za ka zauna ka dinga gaggaya min magana a ciki.
Ba batun yi miki wannan wani ba faɗa nake miki ba.
Amma ka tsaya.
Ani ita nake so.
Nan da zuwa mama. Ya gida?
Yawwa, ina su lafiya ƙalau, suna nan ƙalau.
Ya hanya? Lafiya kalau mama.
Malam
Mama, makasudin abin da yasa na kira ki saboda wannan yarinyar.
Lami.
Na ga take-taken ta yanzu ya canza, ta ɗau wani layi na daban wanda ban san me take nufi ba. Ni na yi mata magana gani take kanmu ɗaya. Yanzu wata sabuwar waya na ganta da ita a hannun da ki ke ki tuhume ta inda ta samu wannan waya. Dan ni na tuhume ta ta gaya min da ta samu wannan waya. Shi yasa na kira ki ki tambaye ta inda ta same ta.
Sabuwar waya, Lami.
Dalma kuwa ga ta nan a hannunta.
Waye ya baki waya? Tambaye ke nake, a ina kika samu waya? Wannan yarinya yaushe ta canja wannan irin rayuwa, wani irin hali ne wannan?
Ba magana ake miki ba ne, kina jin mutane?
Tambaye ki nake, a ina kika samu waya? Waye ya baki kuɗi kika siya waya?
Miki bayani.
Waye ya siya miki waya? Ina magana kin yi shiru kin ƙyale ni. Baki da baki, kurma ce ke?
Kin gani dai. Gashi nan kina gani ke ma. Haka ne da ita. Ta ƙi ta gaya miki komai, ba yadda ban yi da ita ba ta ƙi ta gaya min.
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lami, ni ce fa nake miki magana ba wani ba. Waye baki waya?
Mama ba ta da mutunci, ba ta da daraja a gurin.
Waye baki waya?
Ayyo Allah.
Ba za ki gaya min wanda ya baki waya ba, kin bani ina ta
Allah.
Ba ta murya.
faman surutu ne? Eh? Kin yi wani kwance a cikin bango, ina magana kina ji na. Ba za ki tashi ba? Yau ga rainin hankali.
Sai kin mata da gaske mama. Sai kin mata da gaske wannan yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai kin mata da gaske za ta gaya miki abin da nake. In ba ki mata da gaske ba na fuskanci ba gaya miki ba. Don haka ne ta fama da ita. Ki gaya min ta ƙi ta gaya min.
Ki bani waya, miƙo mini, karɓo mini. To ko ni uwarki ban taɓa riƙe waya ba, irin wannan a hannuna barantana. Ko ni uwarki ban taɓa riƙe wannan wayar ba, barantana ke. Dudu shekarunki nawa?
Wa.
Wannan waya ko ni ban taɓa riƙe ta ba barantana.
Da Allah kawo min abinci nan da Allah.
Haba, ba ni da abinci wallahi, ba abinci.
Ya babu abinci?
To abinci babu. Zan baka babu ne? Babu abinci.
Ba abinci.
Abinci, azumin fa.
Azumi. Wallahi ni na ma manta wallahi. Wallahi na manta. Azumin ne sai in rasa gaba yake ko ba yake, ja na yake ko ni nake jan sa. Ni din na rasa wai yaushe ne sallah ne. Wallahi mantawa ne. Wallahi mantawa ne.
Azumin ma ba yi yake yi ba.
Da Allah za ku kawo min abincin?
Allah mai haɗa mutum da mutum, Allah mai haɗa aure da aure.
Abinci ba babu. Ba abinci. Na ce ma babu abinci. Inda da akwai ai zan baka, ka riga ka sani ko?
Wai me yasa kike mun tsiwa ne? To kuma dan babu abinci sai an mun tsiwa. Sai an mun tsiwa ana kallo na ana nuna ni dan yatsa. Ni fa bana son irin wannan, wallahi bana son irin wannan.
Babu abinci.
Wannan ai rashin arziki ne, sai ka ce ba ni ne mai gidan nan ba? Da abin da aka ga dama sai a dinga yi mun, haka ake yi.
Idan Allah wai me ya haka? Me haka dan Allah, me haka?
Abinci babu, ba ni da shi.
Ni fa bana son irin wannan.
In ina da shi ai ka san zan baka.
Babu me sai kin daga mun hannu kina nuna ni da dan yatsa?
Zan baka abinci,
Eh?
Kida Allah wai me ya haka?
ka san ina da shi, to ba ni da shi.
Me ya haka dan Allah? Ban ga amfanin zuwa
Kina ganin ke ita ya
Mama, ki rabu da wannan
gidanku ba.
kamata ki faɗa.
mutumin, ki rabu da
Ban ga
Ita ya kamata ki
wannan mutumin.
amfanin zuwa gidanku ba.
faɗa.
Na je gidanku a gabana ma abin da kuke ba za ku fasa ba.
Ba za a yi mata faɗa ba?
Saboda Allah ba kya jin abin da ta faɗa, ita ya kamata ki wa faɗa.
Ko kunya ba kwa ji ne ba ina cikin gidan ma amma masifa kuke.
Ita ya kamata ki wa faɗa. Ki mata faɗa mana.
Ni dai ina To abinci dai na ce babu.
Ina ruwana da ina ruwanku da azumi na da nake. Ina ruwanku ku nake wa azumin?
Babu dai abinci na ce inda da akwai kasan ai zan baka ko to abinci babu.
Shi ne zaki mun masifa kina tsira mun ido?
Babu abinci dai na ce maka babu.
Ni fa bana son irin wannan wallahi. Wannan ai rashin kunya ce,
Ba abinci dai babu.
Allah wai me ya haka?
ni ne mai gidan ko ke ce?
Me ya haka dan Allah?
Eh?
Me ya haka?
Saboda ita zaki wa faɗa ba kya gani?
Me ya haka?
Ki mata faɗa mana.
Eh? Kun ganni ma a cikin gidan ma abin da kuke, me amfanin zuwa gidanku?
Eh? Ba na son irin wannan wallahi.
Ba zan ƙara zuwa gidanku ba.
Aikin banza aikin wofi da Allah gafara ta.
Bari ma kawai in tashi in tafiya.
A ya haƙuri mama, ya haƙuri.
To me amfanin zuwa
Ta haka ake yi.
Ba wannan ne ya kaki ba, ya
gidanku? Na
Kullum sai
haƙuri
zo din ma ba za ku daina
ana
dan Allah ki ya haƙuri.
masifa ba,
ga mun ido maganganu.
Allah ya baki haƙuri.
ku ta faɗa. Eh?
An ƙi sai ta din.
Ku ta faɗa.
An ƙi sai ta din. Ba wanda zai sai ta ni.
Ah.
Agogo ne ni da za ku ce sai an sai ta ni.
Abinci dai na ce babu. Kina da matsala, kina gani wai.
Haka kike fama da wannan miji naki?
To, gashi dai kina gani.
To bari in gaya miki, ke ma da halinki. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce miji tsaye ke ma tsaye. Yana yi kina yi. Wannan ba tarbiyya ba ce kuma ba rayuwa ba ce. Idan ma hanya kika hau ki sauka. In ya zo yana faɗa shi ki shiru ki rabu da shi mana. Duk irin faɗan mutum idan ya faɗa ya gaji dole ya fita in baki ce mai komai ba.
Mama abincin nan babu.
Amma shi ya taso da faɗa, kin taso da faɗa. Eh?
Kana ji?
Ina jin kalado.
Lokacin da muka gama makaranta, wallahi sakandaren nan dai jami'an nan ba ta yiwu ba.
Eh.
To kasan abin naka ba wani gata ne da ni ba. Yana ga to tunda dai Allah ya akwai wani raguwar fili da babanmu ya bari, kawai in je in abin nan in sai da shi.
Eh. Yake.
Na je na sai da shi, muka samu aka ɗan kama shagon nan, aka ɗan zuba kayan nan. Lokacin da na kama shagon nan kantar ƴar ƙanƙanuwa ce.
Allah.
Gaba ɗaya bata fi haka ba aka ɗan zuba, wallahi kunyar zama nake ji. To amma sai na sa a raina sana'a zan
Gaskiya ne, komai ka bashi gaskiya sai ya baka, ko menene?
yi. Yawwa. To don haka muna nan muna nan muna nan, a da ba a nan ka sanni ba, a wannan makocin na ɗan ƙaramin nan na ƙarƙashin matattakala a nan nake.
Me kamar trader ɗin nan a nan na san ka.
Yawwa. To yanzu kaga alhamdulillah ga waje.
Wallahi Allah. Allah ya sa albarka.
Kuma alhamdulillah a hakan ina ƙoƙarin in tara ɗan kuɗaɗe na in je a ɗan yi min fim ƙwaya ɗaya biyu ni ma in rabar a kasuwa.
Kun Allah.
A hakan yanzu akwai gidan yayana, akwai albarka.
Harkar nan akwai albarka a cikinta.
Akwai gidan yayana da matarsa guda ɗaya da ƙanwar matarsa ma da ni duk a shagon nan ake ci ake sha.
Eh. Da kai kanka ma. Kun Allah.
Kaga mu babu abin da za mu ce wa harkar ƙasar sai dai alhamdulillah.
A gaskiya sai dai godiya.
Ɗan fim ma wallahi alhamdulillah. Dan su ne tushen mu.
Gaskiya ne.
To duk ba sai na ja ka da wani nisa ba, abin da ya sa na ce ma ka dawo nan ka zo mu zauna waje ɗaya. Ita amana ƙwaya ɗaya ce.
Eh. Gaskiya ne.
Ɗan abin da za ka ci ka sha ba za ka rasa a nan ba. Amma dan Allah ka riƙe min amana.
Haba ɗan uwa, ai kai yanzu ka wuce ma amini a gurina, ɗan uwa ne kai fa. Abin da kai mun ɗan uwa na ma na jini bai mun ba.
Kai ma ka yi mun, kai ma ka yi mun.
Wallahi Allah, haba wannan ai da ne.
Ka manta sanda aka kore ni ban biya kuɗin wani littafi ba ne New Oxford?
Ni Oxford, exactly. Amma kuma kai abin da kai mun ai yafi wanda yan uwana suka yi mun.
To ka gani? To gashi nan dai yayi shago. Hello? Gali? Eh. Ahaba. Ya ka sai production? Hadda magarya? To alhamdulillah. Ga nan kuwa yanzu zan tattaro ɗan tsabobi na in taho kasuwa. To shikenan. Ka ji ma kamfanin ya kasai da magarya duk sun kawo kayansu.
Eh.
Kuma alhamdulillah a sun fitar da sabon fina-finai kuma alhamdulillah kayansu fa suna tafiya.
Okay, an sun fito da sababbin fina-finai kenan.
Dan yanzu nan ne za a ga shago an cika ana ta ciniki.
A ai suna abu mai kyau gaskiya ne.
Yanzu ka san me za a yi? Bara in gangara in je kasuwan nan in barka a nan. Da Allah a kula, dan Allah.
Haba, haba, ai kai fa ɗan uwana ne fa. Kai fa ɗan uwana ne, an zama ɗaya.
Yawwa.
Insha Allah.
To, mala, bara in je.
Shikenan.
Akwai a cikin wannan abun akwai yan canjika ko da za a zo karɓar fina-fina.
Eh. Ok, to ba matsala.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Ah, na gode. Bara in je. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A yau kai ne ka dawo gida da rana haka?
Gidan bakwa ne?
Ba kowa.
Wallahi, na ciniki shagon. Ina ta zaune shiru shiru na ce kai, ba zan tashi in zo in ga masoyiya ta.
Kai na ko ji daɗi sosai wallahi.
Me aka ɗora yau a gidan nan da za a sha ruwa da shi?
Ya wuce tuwo?
Tuwo.
To ya za a yi?
Wallahi ba zan ci tuwo ba. Wallahi ba zan ci tuwo ba. Ina jin gidan su Salisu Mu'azu zan tafi, na ga baban siya sai kaji ɗazu.
Ka dai ce kwaɗayi za ka.
To ku ba gashi nan kun ba su zakaru da kajin a keji kun ki ku yanka mana mu ci daɗi ba?
Ana sallah ne.
A'a. Ba Allah liba miki idan an fita sallah asham sai ki ɗan sai ko balangu ne ki ci. To ga guda.
Wannan.
Ko mai zan hau babur in je kwaɗayi kamar yadda kika ce.
To shi kenan. To shi kenan. Amma fa ka dawo da wuri don yau akwai soyayyar da za a yi ta musamman.
Haba.
Aha, naka wasa ne.
Azumi ne fa.
Aha, da daddare ai. To shi kenan sai an jima. Ina yini?
Ina gajiya.
Ya aiki.
Lallai kin tsufa da yawa. Ina yini? Ko azahar ba ai baki ce ina yini?
To ina kwana mantawa ne, kuma kowa yana kuskure.
Yawwa. Gaskiya ne. Ina kika shiga ne yau ban ganki ba da safe?
Wallahi ban daɗe da tashi ba dan gaskiya yau ina jin azumi ne.
Na shigo gidan zan yi wanka, na yi ta wurin uwar ga idanuwa na ko ina amma ban ganki ba. Ina shago a zaune. Ina ta tunanin waɗansu abubuwa da suke zuwa su dawo. Magana ta gaskiya na gaji da wannan ɓoye-ɓoye da muke yi. Kullum sai ƙungiya-ƙungiya muke. Kin ga ya kamata a ce mun bayyana kanmu.
Gaskiya kam.
Kai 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 kai. Taɓi. Au dama yarinyar nan Lado ne yake son ta? Okay. Shi ya sai mata waya dama? Ko shi ne magana da take son ta gaya min? Cik bijan. Amma ku in dai haka ne wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai dai yadda zan yi wannan auren ma ba zai yiwu ba. Kenan ma ta fi ni more miji. Shi mijinta gashi nitsatse, yana sallah yana azumi, komai yana yi na addini amma ai ina wannan auren ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki samu wannan mijin? Caɓi da ina ai wannan abu ma ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gara a ce an gaya wa anti da yaya an zo an yi harkar nan an gama.
Gaskiya kam kai ma ka yi bayani.
Yawwa.
Ya kamata mu sanar da su. Kuma in Allah ya yarda yau ɗin nan ina ma shiga gida yanzu haka zan sanar da ita za mu zauna mu yi mitin idan maman mu ta zo.
Dan ɗoki har za a fara mitin?
To ai da mun zumuɗi nake yi kuma
Sai ka ce za a sai ƙasa? Haba.
yanda za a yi ka tafi shago.
Ni fa na kusan kin ga ayi ayi a gama in aka mai ko aƙalla sai na yi sati 2 ban fito ba.
Sati 2?
Yi mana.
A ni ban yarda ba sai dai wata ɗaya.
Wata?
Eh mana.
Gaskiya wata aikin ga ɗan jarin shagon ba wani abu ba ne.
To yanzu zai je ka lura mana da shago ɗan kuɗaɗen mu. Mu dinga adana su.
To a yanzu ma sun fara tafiya.
Ha.
Duk da dai gashi na yanzu ina ta ɗan har haɗa lefe na a wajen Mobi Gambiza da kaɗan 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 kaɗan.
Ni ko kala uku ma kai mun zan ansa saboda san da nake maka.
A kin fi ƙarfin kala uku.
Ni na ma ɗauka ke ma ai ne miki ke ma za ki yi min na ko?
A da gudu mana.
Yawwa, saboda kin san ni in na fazo za fa a ci daɗi. Kin san ni mayan ganda ne ni kawai.
To.
Allah da rabi ta kura ta kike yi?
To shi kenan je ka shago. A ba haka ba ne, ina so kuɗaɗen mu kai ka san abu.
Kin san ai bana son barin ki ne.
To shi. To ka bari in ta da an jima sai mu ta fira har ƙarfe 2n dare.
Yawwa. Ƙarfe 2.
Eh.
Ai ya zo nan shi hayam hayam abinci abinci ko bai tashi sallah ba zai tashi jin yunwa.
Sai mu ɗirka mai abincin sai ya bar mu mu ji daɗin yin fira. Bye bye.
Ni in na zo zan ga yaya.
Na yadda.
Shikenan.
Ki duba fa Ladan nan fa, me wannan ya ci ya baki baki iya? Ba kya ganin yadda muke da ɗan uwanki a cikin gidan nan? Ko kina so ya zama irin ɗan uwanki ne? Kina ganin ɗan uwansa fa koyaushe abinci abinci abinci. Ki haƙura da Ladan nan, ba kalar ki ba ne. Ki samo mana babban mai kuɗi inda za ki huta mu ma mu huta, ko baki gane ba ne? Eh? Ki haƙura da Ladan nan, bai dace da ke ba. Ba kalar ki ba ne ba shi. Kin ji?
Dan Allah anti, idan dai wannan maganar zaki gaya min ki dinga iya bakinki. Ni ba na so. Kuma Ladan nan inda a ce halin shi baya da kyau, ai ba zai dinga zuwa yana ciyar da mu a cikin gidan nan ba. Komai Lado ne a cikin gidan nan. To akan me ni ba na son irin wannan maganar.
Uwansu ɗaya ubansu ɗaya fa.
To ai ko gwara suka yi suka faɗo.
Ba kya ganin ɗan jarin shagon nasa nawa ike ma, nan da nan aka cinye shi kuma fa, eh? Ki haƙura da Ladan nan. Yanzu ba za ki haƙura da Ladan nan ba? Ke! Wannan yarinya me za ta yi da Lado? Me za ta yi da wani Lado?
Amma baba, ya kamata a sanar da ni abin da yake a ɓoye.
Ba za ki san abin da yake a ɓoye ba, saboda bai cancanta ki sani. Abin da na shaida miki da shi ne, ke ba ita bace. A baɗini, ke ba jini da bace ki. Amma ki sani, zan ɗauki gabarin kula da ke da duk irin kular da uba yake ma ɗansa. Duk wani nauyi naki zan ɗauke shi ko kuma in ce na ɗauke shi. Amma ina sake tabbatar miki da ki gane cewa ni ba mahaifinki ba ne, kai ne mahaifinki. Mariya zahiri haka za a kalla a ga cewa ni babanki ne.
To, amma baba, rashin gaya min abin da yake a ɓoye shi zai rinƙa bari na a cikin wannan halin da nake ciki a yanzu.
Salamu alaikum. Sannu. Dan Allah Lado yana nan? Wa alaikum assalam.
Allah Nan Garba. Garba. Ya na ga kai da shagonka kuma ka tsaya.
A kasa-kasan ne wa'annan ba su ƙara so ba, amma next week insha Allah zai shigo. Kar ka damu, ka zo next week za ka samu.
Baya nan.
Wai ke ma kanwar Lado ce?
Eh, zafi na wannan tambayar daga tambayar Lado kuma ka ce min wani
A'a, na ga kin zo shago ne neman sa.
To ba kanwarsa bace. Abin da ya kawo ka shi ya kamata kai, kuma na ce maka Lado baya nan, sai ka kama hanya kai tafiya.
Am dan Allah kina ji, magana wata magana ce nake so za mu yi ni da ke.
Ina jin ka.
Wallahi tun lokacin da na fara ganin kin zo gurin Lado shago neman sa, na ji duniya ba ni da wadda nake ra'ayin mun tsaya kawai mun ringa friendship ma ni da ke kawai nake buƙata.
Sako. Wallahi idan baka iya bakin ka ba wata ran sai na daddalla ma tafi in na ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. Ka kama kanka tun wuri, ni sa'ar ka ce? Ka kama kanka. Zan haɗa ka kai da Ladan.
Kina ji? Kinga.
Annabi alaihi salatu wassalam ya ce birru abakum tabarrukum abna'ukum. Ita mutuwa da rayuwa wani abu ne guda biyu da suke tafiya lokaci ɗaya. Da in kun kula a rayuwa shekaru na baya kamar ku nake, amma yanzu ga yadda rayuwa ta juya mun ga inda na komo. Wata ran kuma haka nan ƙasa za ta rufe idanu, kuma haka za ku taso shekarun ku su dawo ku zama kamar ni, kuma haka nan komai dabarar ku ƙasa za ta rufe idanu. Saboda mutuwa gado ce a wajen duk wanda Allah ya zuba numfashi wasu yayi.
Haka ne baba. Ala kulli halin kullum kana tunatar da mu akan mutuwa, kana cewa mu ji tsoron mutuwa, mu ji tsoron mutuwa.
Tuna da mutuwa a wajen musulmi kusan ce wajibi ne. Duk mutumin da yake tunawa da mutuwa yana da wani lada na musamman a wajen Ubangiji. Har nassin hadisin manzo Allah yake cewa tuna mutuwa da kansa ina shafe zunubi. Kuma tuna mutuwa yana sawa ka rage burin duniya wanda ba za ka iya riska ba 99 a cikin ɗari. Tunda wata aba ce da ta zama wajibi ce, duk ɗan adam ɗin da ka gani makomarsa, duk mai ran da ka gani makomarsa ƙasa ce, ko ba mai ran ba. Allah subhanahu wataala ya nassanta a cikin nasar Alƙur'ani yake cewa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yanzu kace da ni ƙasa baka yi biyu, domin an koma baɗini ƙarshe na ƙasa ce, farko na kuma ƙasa ce. Na fata an gane. Yau annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Ko da yaushe kana mana magana akan mutuwa.
Wai wannan ta abin da ake washe ne?
Wallahi.
Ya nuna, ya nuna. Ko ya aka samu kuma yau gobe. Yaha! Yaha! Na dawo, na dawo, ina abincin?
Abinci kuma ƙarfe 11?
Ƙarfe 11 inji ne ni? Na ce miki inji ne ni?
Ka manta ya faɗi azumin farko ne? Ai mun tashi da azumi.
Ai ni ban ga wata ba.
Baka ga wata ba?
Allah ban gan shi ba.
To ai ko Ka ga wata ba sai ka kama bakinka.
Na kin kama bakin.
A'a mai gida. An riga an ɗau azumi yau. Yau muna 1 ga wata.
Baki ji an ce za ka iya ciyarwa ba, to ni cewa zan yi.
A'a, ni ma tun da nake da kai ban taɓa ganin kayan lalura da za su ce za ka ci ba za ka yi azumi ba sai dai ka ciyar. Don haka kaga ba zai yiwu ba, azumin ka ka ɗauki azumin ka.
To.
Ka ɗau azumin ka kawai.
Lalle wannan kai muguwar yarinya.
Mugunta kuma? Ai ba maganar mugunta mai gida, azumin nan an riga an ɗauke shi, an riga an ga wata, sai Allah ya ba mu lada.
Wallahi muguwar yarinya ce. Saboda Allah da Annabi in ba mugunta ba, ya za a yi bakin ajiye mun abinci ba?
To ta yaya zan ajiye maka abinci?
Har na fara murna na ɗauka abin, tan ina ba za ki ajiye abinci ba, ke kika siyo? Me amfanin ki a gidan? Ta tabbata dai maƙetaciya ce ke wallahi. To wallahi ba zan yadda ba, ba na son irin wannan. Lalle a gidan ne za a raba kashi da cokali, wallahi. Allah, Allah in ban ci abinci ba,
Azumin kake wannan maganganun haka?
in ban ci abinci ba.
A azumin kake irin wannan maganganun haba mai gida?
Kin san abin da yake damuna? Ni wa gigitan take yi.
Ko da ban sa. To amma dai azumi ai dole ne, ko baka da lalura da zaka ce ba za ka yi azumin nan ba dole sai dai ka ciyar. Da ƙarfinka da lafiyarka.
Umma, yau zuwa na yi in kawo ƙarshen wannan baƙin cikin da muke ciki ni da ke yau a gidan nan. Ke baƙin ciki, ni baƙin ciki. Saboda haka, yau zuwa na yi ki gaya min waye mahaifina. Umma, magana nake miki, waye mahaifina? Idan baki gaya min ba, wallahi sai dai in kashe ki, ni ma in kashe kaina, mu huta da wannan baƙin cikin. Ki haƙuri, zan faɗa miki.
Boka, ka san me ke tafe da ni kuwa?
Ina jin ki. Tsaya, ba sai kin yi jawabi ba. Na san abin da yake tafa da ki.
Allah boka.
Sai dai biyan buƙatar to wata ki ne iya da tsauri.
Boka kenan. Ai ni baka san wani abu ba. In dai buƙata ta za ta biya, boka ko me ka ce na yi zan aikata shi. Kai ni boka a ƙarshe ko tsirara ka ce na yi yawo, to zan aikata. Saboda buƙata ta ta biya.
Ba ma sai kin yi tsirara ba. Je ki bayan kargwancin ki jira ni.
Ina ne kuma bayan kargo?
Wani ɗakin da yake kallon ki, yanzu zan zo in baki laƙani. Yau buƙatar ki za ta biya.
To alhamdulillahi boka. Ai da muna haɗuwa da irin ku da mun gama da komai a rayuwa. Amma kana zaune a gida sai wahala wahala kawai ta dinga damun.
Baki laƙanin. Yau buƙatar ki za ta biya. A'a.